Sayyidina Abubakar ya ce, Ukashi ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya wannan zamanin zai kasance? Annabi ya ce zai kasance cikinsa akwai wasu irin mutane suna sallah. Za a cika masallaci, amma da za a nemi taimako wurin renovation din masallacin saboda mutane sun yawa, za a yi bene ko kuma za a faɗaɗa masallacin, sai a shekara 10 ba a faɗaɗa ba, kuma cikin masu sallan akwai mai gina filaza a kwana 60.
La hawla wala quwwata illa billah.
A kwana 60 zai gina filaza shago 100 sama da ƙasa, amma ga ɗakin Allah sai a yi wata 6, shi a yi shekara 6, wani a shekara 10 ba a gama gina shi ba. Waya su muna suna azumi. Akwai wanda na sani azumin Litini da Alhamis bai yanke masa. Ga karatun Alkur'ani, amma fitar da zakka a wurin shi nan masifa take.
La hawla wala quwwata.
In ya kalli shirin nan ya sani, na sani, ni da shi mun san juna.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wa ya qara'una alqur'ani, suna karatun alqur'ani.
To amma malam, kafin ka shiga wa ya qara'una alqur'ana ɗin nan, malam ya fahimci cewar to sallarsa da azuminsa saboda rashin zakkan nan kaman aikin baban giwa yake.
To ni dai ban san wani majalisi na ilimi da ake yi wanda yake da rai da lafiya wanda baya wurin ba. Bayan ma wannan sallar da bata kubuce masa, bayan azumin da bai kubuce masa, ba wani majalisin karatu da ake yi wanda inda yana da rai yana da lafiya yana gari face yana wurin. Amma fitar zakka a wurinsa masifa ce.
La hawla wala
Ai magana ce ta sayyidul wara sallallahu alaihi wasallam.